Bayan ya shiga hannunsu suka kira ni, suka ce mun sun riƙe mijina, ba za su sake mijina ba har sai hukumar 'yan sandan jihar Bauchi ta sake musu yayansu Gambo Kacalla. Don haka ga shi mu yi sallama da shi, za su kashe shi. Na roƙe shi don Allah kar su kashe shi. Sai suka ce maza in tafi in kai wa gwamna. Sai na ce ba ni da halin ganin gwamna. Sai suka ce in gudu in kai wa hukumar 'yan sanda. Na kawo hukumar 'yan sanda, suka yi waya da shi, suka yi waya da su, suka yi ta tattaunawa dai. Sunana Hauwa Sawwanu, matan ɗan sandan da 'yan bandit suka riƙe a Alƙaleri Local Government. Abin da ya faru, an ɗebe su aiki zuwa Alƙaleri Local Government, sai ya haɗu da tsautsayi ya shiga hannun 'yan bandit. Shine lokacin da suka shiga aiki, sun ce ya ce dai wa'anda suke tare da shi dai sun ce suna zaune ne, su Fulanin suka zo musu da bindiga, suka tsere suka shiga wani gida, aka ba su mafaka. Bayan an ba su mafaka ya fito, sai suka yi karo da shi suka riƙe shi. Daga ba abin da ya faru shine bayan ya shiga hannunsu suka kira ni, suka ce mun sun riƙe mijina, ba za su sake mijina ba har sai hukumar 'yan sandan jihar Bauchi ta sake musu yayansu Gambo Kacalla. Na kira ofis ɗinsu Mobile 10, na tabbatar musu cewa ga Fulani 'yan bandit abinda suka kira ni suka gaya mun akan mai gidana haka ne. Sai suka ce eh, haka ne, an kira su an gaya musu suma. Abinda ni na sani shine lokacin da mai gidana cika sati 2 a hannunsu, sun kira ni sun ce mu yi sallama ni da shi, za su kashe shi, saboda hukumar 'yan sanda tun da aka riƙe shi hukumar 'yan sanda bata kira ba. Don haka ga shi mu yi sallama da shi, za su kashe shi. Na roƙe shi don Allah kar su kashe shi. Sai suka ce maza in tafi in kai wa gwamna. Sai na ce ba ni da halin ganin gwamna. Sai suka ce in gudu in kai wa hukumar 'yan sanda. Na kawo hukumar 'yan sanda, suka yi waya da shi, suka yi waya da su, suka yi ta tattaunawa dai. A ƙarshe har aka fito da yayansu Gambo Kacalla, ya hana su bandit kashe mai gidana. Don ikirarin su kullum shine sai an sake Gambo Kacalla kafin su sake mai gidana. Ina roƙon taimako, ina neman arziki wa mai girma shugaban ƙasar Najeriya da shugaban 'yan sanda na Najeriya ta ƙasa gaba ɗaya da shugaban hukumar tsaro Nuhu Ribadu da kwamishinan 'yan sanda na jihar Bauchi da gwamna Bala Muhammad Kauran Bauchi da Mama Lami uwar marayu. Ina roƙon ku don Allah ku taimaka ku kawo mana ɗauki a bincika maganan nan. Bawan Allah nan in yana raye ne, a taimaka damun da mai gidana. Don Allah a taimaka mu, tunda last murya na da na ji da shi shine ana gobe za a shiga operation. Tunda aka shiga operation ɗin nan babu labarinsa har yau tsawon wata guda kofin haka. Hakan gaskiya na cikin tsanani, muna cikin wani hali, ga hidiman makaranta, ga abin da za mu ce wa bakinmu. Salarin sama tun da aka kama shi wata 3, da ƙyar banki ta taimaka ta bamu 100,000. Bayan haka har yau bata bamu ko
RFI.